Ƙin Allahnka, idan kai ma ba kana cikin 'yan wuta azzalumai ba, ya kamata ka yaba Atiku Abubakar. Atiku Abubakar, idan munafukai ba su yaba maka ba, ni na yaba maka.
Amma fa an ce shi ma daɗin
Ina zuwa duk Allah. Atiku Abubakar, ko kowa bai yaba maka ba, ka ci gaba da abin da kake, Allah zai yaba maka. Don me? Ko ƙarya ma da mai daɗi, ƙarya ma da mai daɗi. Ga wani yana halaka mu, shine Bola Tinubu, ya cire tallafin mai, ya ƙaƙara mana haraji, ya manna mana kuɗin wuta, an manna mana kuɗin mai, an manna mana kuɗin harajin banza da wofi, an manna mana kuɗi in kai waya a cire, in ka kirawo a cire, komai naka a rayuwa. Iskan nan ce da muke sheƙa, ita ma dan ba tasu bace, amma ta san ita ce ta gas, ita ma ya zo ya ƙara mata kuɗi. Kuma ana burin ma a sake zaɓarsa, a sake ƙara mana. Sai ga wani bawan Allah, wannan burinsa kullum ya sa mu cikin masifa da azaba, amma ga wayansu mutane suna mar kamfen a sake zaɓarsa ya sa mu a wutar jahannama. Amma wanda ya zo ya ce ni in na ci zan dawo da wannan subsidy ɗin, ai ya kamata in kana da imani, kana ƙaunar Allah, ko ƙarya yake yi, ƙaryar nan tana da kyau, ƙaryar nan tana da daɗi, sai ka ce Allah mun gode maka, tunda wannan bawa naka abin da yake faɗa, Allah ka biya masa bukatarsa. In kuma ƙarya yake yi, Allah juya zuciyarsa ta zama gaskiya. Don me? Dan ya nuna adalci da tausayi. Mai tausayi kuma Allah ka tausaya masa, azzalimi kuma Allah ka azabtar da shi. Ni dai ba kowa ba, na gode wa Allah, na gode wa Atiku Abubakar, ko in ma ƙarya ce na yarda da ƙaryarsa.
Sai kuma aka ga ɗan takarar ku na shugaban ƙasa Peter Obi, shi kuma ya bayyana ai a cire tallafin wata ci gaba ne ga ƙasa. Ya hakan la'abu?
Ah, to Peter Obi ra'ayinsa ne, kuma nan ma ku 'yan Najeriya sai ku yi kanku hukunci. Wannan ya ce abin da aka yi na cire tallafin mai daidai ne, shi ma in yi hau zai ɗora, watakila ma ya ƙara. Wannan kuma ya zo ya ce ni ba zan yi ba, kuma ban yarda a yi ba. To kai jakin ina ne, ko kai dabban ina ne za ka bar kyakkyawa ka ɗauki mummuna? Za ka ɗauki azzalumi ka bar mai adalci? Saboda haka tun da ya fito ya ce shi yana da burin a ɗore da man fetur, a ci gaba da azabtar da 'yan Najeriya, ba na tare da shi kwata-kwata. Don me?
Duk da yana jam'iyyar taku?
Jama'iyyar Alƙur'ani ce? Ai ba Alƙur'ani ba ce. Yau na ce na bar jama'iyyar fa sai me? Ko shi ya ce ya bar jam'iyyar fa sai me? Ni ba ina magana akan wani Peter Obi ɗan jam'iyya ta ba, ina magana wanda zai yi mutane adalci. Na rantse da Allah da Annabi, in akwai wanda ya fito ya fi Atiku Abubakar zai adalci, zan bar Atiku Abubakar, zan zaɓe shi. Dan me? Ya ce zai ji tausayi, zai ji adalci. To mu dabbobin ina ne, ku mutane, mu mahaukatan ina ne, muna ta roƙon Allah ya kawo mana shugaba na gari, ga wani ya zo ya fara furta cewar zai yi adalci, kuma mu bar mai adalci mu ɗauki azzalumi. Roƙon Allah abin wasa ne? Abin da Allah ya ba mu mu gode masa ba, kuma sai ku ce za ku mu samu alheri? A'a, ka yaba wa Allah, ka gode Allah, Allah sai ya ƙara maka abin da kake so, ya tausaya maka, ya biya maka bukatarka.